أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أقدم العظيم. السلام عليكم. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda muka fara muka ɗan samu tangarɗa a baya, wato ina nufin karatun jiya ko shekaran jiya, a wannan maudu'i da muka sawa suna Ramadan da saukan wahayi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu masakin. Faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lah. Wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Wa litukmilu al-iddata wa litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Sadaqallahu al-azim. Kamar yadda aka sani, azumin watan Ramadana rukuni ne na uku ko na huɗu zan ce, rukuni na huɗu a cikin rukunan musulunci. An wajabta shi ne hijira ta shekara 2 bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina a shekara ta 2 ta hijira. Kuma Alkur'ani Allah ya gaya mana dalilin wajabta azumin nan, cewa da farko ya gaya mana ba mu muka fara ba, an wajabta shi kamar yadda aka wajabta al'ummatan da suka gabata. Ba al'ummar da aka turo mata annabawa wacce ba wajabta mata azumi ba. Sannan ya gaya mana ba kamar sallah ba ne kullum kullum, a ayyamin ma'dudat ne. Ya gaya mana dalilin wajabtawa, la'allakum tattaquna, dan mu koyi tsoron Allah. Koyon tsoron Allah nan wurin shine ibadar da za ta haramta maka halal. Kaga za ka yi wata guda ka saba da haramta da ka saba da cewa an haramta maka aikata halal. Cin abinci halal ne, amma da wata Ramadan an haramta shi da rana. Mutum ya kusanci matarsa ta aure halal ne, amma da wata Ramadan an haramta shi da rana. Mutum ya sha ruwa halal ne, amma da wata Ramadan an haramta shi da rana. Magana kawai wanda ba na zikirin Allah ba makaruhi ne a watan Ramadana. Zikirin Allah ka so a yi ta karatun Qur'ani. Kaga yawancin kwanaki ba a damu da dole dole ba, karka ba ka zo na kai magana ba. To idan kai wata guda ka saba da haramtawa, da cewa Allah ya haramta maka abubuwan da suke halal, ana ganin wannan darasi ne da zai sa har bayan watan ta kare ma abubuwan da suka tabbata daman haramun ne a musulunci ka iya ɗorewa da su, tunda an maka training na haramtawa kanka halal. In dai halal ma aka haramta maka, to kaga ya haramtu na kwana 30. Ashe haramtawa kanka, ashe mutum ya saba da haramtawa kansa haramun ba zai wahalar da shi ba, tun daga halal ɗin ma an haramta. To kaga nan mutum la'allakum tattaquna kenan, mutum zai koyi tsoron Allah. To cewa kuma ayyam madudatin, watakila tunani zai zo an ci an wajabta azumi, kutiba alaikum siyam, sai wani ya ɗauka ko kuma da aka ce wa aqimus salata ne, kamar yadda aka ce sallah biyar ko shi ma kullun rana, sai ce a ayyamin madudatin na yan kwanaki ne yan kaɗan, ma'ana bayan kwanakin mutum zai ci abincinsa ba komai. To kwanakin kwana nawa? Kafin aje ganin sai ya gaya mana cewa still faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra, wanda yake bai da lafiya ko yana wurin tafiya zai iya shan ruwa sai ya biya wasu kwanakin waje da watan Ramadana. Wa alladhi yutiqunahu fidyatu ta'am masakin. A wancan lokacin da aka fara wajabta azumi, duk wanda ya ga zai sha wahala a azumin saboda tsufa ko rashin lafiya ko dai wata wahala ko dai ya ga zai sha wahala, yana iya ciyarwa maimakon azumi. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, yana cewa farkon saukan wannan ayoyi, wanda ya ga dama ya azumi, wanda ya ga dama ya ciyar, haka ake yi farko. Cewa fa man tatawwa khairan fa huwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, akan haka ake. To Magana ayyamin ma'dudatin da aka faɗi a baya, kwanaki ne 'yan kaɗan. Kwana nawa? To tunda an ce kwana ne kaɗan, a nan za a haddade mana yawan kwanakin cewa shahru Ramadan allazi unzila fihil Qur'an. Ba kawai yawan kwanakin ba, kwanakin ma na daga yaushe zuwa yaushe. Shi da Allah yake cewa watan Ramadana wanda a ciki muka saukar da Alqur'ani, shine ayyamin ma'dudat. Bi ma'ana shahru Ramadana badali ne na ayyamin ma'dudat. Wato ayyamin ma'dudat da ake nufi shine shahru Ramadan allazi unzila fihil Qur'an, watan Ramadan da aka saukar da Alqur'ani a ciki, hudan linnasi, ya zama shiriya ga mutane, wa bayyinatin minal huda wal furqan, wanda yake bayani filla filla daga shiriya da kuma wanda yake wato da ma'auni tsakanin ƙarya da gaskiya. Allah ya ce faman shahida minkum shahra falyasum, wanda duk ya shaida azumin watan Ramadana, wanda ya ga wata a cikin ku to ya ɗau azumi. To a wurin sai aka yi nuska ma faman shahida minkum shahra falyasum, ya soke hukuncin wa alladhina yutiquna fidyatu ta'amu masakina, cewa wanda ya ga zai sha wahala, wa alladhina yutiquna bi mashaqqati kenan, wanda ya ga zai wahala wajen azumin ya ciyar kawai, ba sai ya azumi ba. Sai aka ce duk wanda ya ga wata kawai wajibin sai ya azumi. Ma'ana in dai an ga wata, yanzu kam ba maganan option na ciyarwa. Man kana marid, iyaka option ɗaya da ya rage shine man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wanda bai da lafiya, amma ba wanda zai sha wahala ba. Da wanda zai sha wahala ma yana iya ciyarwa, ba zai azumi ba. Amma yanzu wanda bai da lafiya ne kawai zai sha ya biya waje da watan azumi, ko kuma wanda yake wurin tafiya shi ma zai sha ya biya waje da watan azumi. Amma duk wanda zai iya azumi to babu dama a ce wato ya sha azumi. Fa iddatun min ayyamin ukhra. Yuridullahu bikumul yusra. Kowa ya san azumi yana da wahala, mutum zai mamaki. Allah da jin kai, Allah da tausayi, Allah da karamcin bayinsa da sauransu, ya wajabta musu wannan zama na yunwa. Ya kenan mutane za su ce Allah ce a yuridullahu bikum, Allah na nema muku sauƙi ne. Har a haka ma azumin Allah nema mana sauƙi ne. Wala yuridu bikum usra, bai so ku sha wahala. Ku cikita watan azumi, tukmilul iddata, iya kwanakin watan Ramadana. Wal tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna. Bayan watan ya cika, watan Ramadana, ku fita waje ku yi kabbarorin sallan ƙaramar sallah saboda shiryar da kuka samu na watan azumi da Alkur'ani ya sauka. La'allakum tattaquna. To kaga a nan la'allakum tashkuruna, wataƙila kwa gode wa Allah. A nan wurin ta yi tun da aka ce shahru Ramadan unzila fihil Qur'an, abin da zai zo tunanin mai tunani shine a duka watan Ramadana aka saukar da Alkur'ani. A cikin watan ne, amma ba duka watan ba ne. Nan ya ce a watan Ramadana, bai faɗi dare ko rana ko ran yaushe a watan ba. Idan kana so ka san cewa duka watan ne ko kuma dare ɗaya ne, sai ka je Suratul Dukhani. Allah ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Hamim wal kitabil mubin. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Allah ya rantse bayan wannan haruffa guda biyu, Hamim, Allahu a'lam bi muradihi bihi. Allah ya rantse da Alkur'ani. Saboda me? Maganan Qur'ani zai a littafin, shi yasa ya fara rantsewa da shi. Ya rantse da littafin nan mai bayani filla filla, alkitabul mubin, Alkur'ani kenan. Inna anzalna, ai anzalna alkitabal mubina. Yaushe? Fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Mun saukar da wannan littafi mai bayani a dare guda ɗaya, wani dare, kaga ya kawo da nakira, fi lailatin mubarakatin, ba wani ta'arifi, wani irin dare mai albarka. Inna kunna munzirin. A dare guda ɗaya aka saukar da shi daga al'arshi zuwa sama ta ɗaya, wani waje ana kiran wajen Baitul Izzati, a wani dare mai albarka. To bayanin wani dare ne mai irin wannan albarka, yana cewa fiha yufraqu kullu amrin hakim. A wannan daren ake raba dukkan waɗansu abin da Allah ya riga ya hukunta za su faru a shekara. A wannan daren ake rabawa na arziki, na abinci, na talautarwa da azurtawa, da masu mutuwa da masu rayuwa, da waɗanda za a haifa a wannan shekara, waɗanda za su mutu, waɗanda a wannan daren duk ake Mala'ikan mutuwa za a danka masa adadin da zai kashe a wannan shekara. Mala'ikan da ke zuwa ya hura jariri rai a cikin mahaifa, za a danka masa sunan wanda zai hura wa rai a mahaifa. A wannan daren za a gaya mala'ikan da zai, mala'ika Mika'il mai ruwa da iska, za a gaya masa adadin ruwa ɗigo nawa za a yi a bana a duk duniya, kuma kowane nahiya na duniya ɗigo nawa za su samu. Za a gaya masa tsirrai guda nawa za a tsirar da su a duniya, kuma ko ina tsiro guda nawa za su samu na abinci. Kamar da a ce budgeting, a wannan daren za a gaya masa dukkan, ba ina nufin budgeting in the context na yadda gwamnatoci ke budgeting ba, amma due to the lack of proper terms to use, wato saboda ba wani, me zan ce, ba wani kalmar da zan yi amfani da shi wajen bayanin wannan concept ɗin, shi yasa ni amfani da kalmar budgeting. Za a ba shi adadin waɗanda za su na ciyarwa, na dai abin da shafi abinci, da na dabbobi, da na tsirrai, da na mutane, da na kowa da kowa. To wannan kenan. Wani na tambaya kafin mu wuce nan, wai da Allah idan an yi daren, idan an yi ruwa da daddare, mutum zai ajiye azumi dan ya je shuka? A'udhu billahi, ina, ba zai taɓa yiwuwa ba. An ce sai rashin lafiya ko tafiya. Ya za a ce saboda mutum zai je shuka kuma ya ce wai zai ajiye, zai je shuka? Ba zai yiwu ba ai. Ai ba ana nufin azumi aikin mara, wai ibada ce na marasa aikin yi ba, wanda bai da aikin shi zai je azumi. In kana da aiki azumi ya faɗi maka, a'udhu billah. Ibada ce kan kowa da kowa. So wannan kenan, cewa a daren ake raba duk waɗannan abubuwa. Har yanzu a daren ne za a, to, amran min indina inna kunna mursalin, rahmatan min rabbik. A duk rahamomi a daren za a saukar, ko menene zai faru. To don mu san wani dare ne, ya sunan daren, shin daren kawai lailatin mubarakatin, dare munakkari, ba mu'arrafi ba, ba ta'arifi sai tankiri, wani dare can, wani dare ne dai mai albarka, ba arrafa shi ba, sai aka saukar da sura musamman dan a faɗi wani irin dare ne, shine Suratul Qadari. Yace, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alfi shahr. Kamar nan in mutum ya karanta Suratul Dukhani, kamar zai so ya tambaya wani irin dare ne haka, wani dare aka saukar da Alkur'ani? An ce lailatul mubarakatin, a ciki ake fiha yufraqu kullu amrin hakim, amma kuma wani irin dare ne haka? Sai Suratul Qadr ta sauka tana bayanin girman wani irin dare, ya sunan daren, kuma meye darajar daren, meye bambancinsa da sauran darare. Aka ce sunansa Lailatul Qadri. Ko ka san menene Lailatul Qadri? A kullum Alkur'ani yana so ya faɗi muhimmancin abu, da wani irin wannan usulubi yake amfani. Wa ma alhaqa malhaqa, wa ma adraka malhaqa, alqari'a malqari'a, wa ma adraka malqari'a. To nan ma sai ce wa ma adraka ma lailatul qadr. Shin ko ka san wani dare ne ake kira Lailatul Qadri? Sai ce lailatul qadri khairun min, ko ka san, wato nan ana maganan value na daren Lailatul Qadri, kimarsa da tsadarsa. Ka san wani dare ne ake cewa Lailatul Qadri? Shine lailatul qadri khairun min alfi shahr, wani dare ne wanda ya fi wata 1000 a kimance. Me yasa Allah bai ce shekara kaza ko kwana kaza ko mako kaza bai zaɓi wata? Dalili, saboda shahru Ramadana allazi unzila fihi alquran. Tunda an faɗi watan Ramadana, to dare ɗaya ne a cikin watan ya fi watanni, tunda watan Ramadana, ba wai watan Ramadana ya fi wata 1000 ba, dare ɗaya ne a watan ya fi wata 1000. Allah yana amfani da shekaru wajen lissafi ko mako, ko ya amfani da kwanaki, amma sai amfani da watanni, saboda ai shahru Ramadana aka ce a Bakara. Shi yasa ya ce lailatul qadr khairun min alfi shahr. Daren watan Ramadana ya fi wata 1000, shi kaɗai dare ɗaya. Wata 1000 kana maganar shekara wajen 82 kenan.
Amma bai ce wata daren Lailatul Qadr ya fi shekara 82, ce ya fi wata 2. Dalili, tanazzalu mala'ikatu war ruhu fiha bi izni min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr. A wannan daren mala'iku ke saukowa tun daga farkon daren har ƙarshe, har da Jibrilu alaihi salam a cikin su, da umarni daga wajen ubangijinsu. Wannan daren gaba ɗayan ta zaman lafiya ne, salamun hiya hatta matla'il fajr, har ketowar alfijir. To kaga nan ya gaya mana girman daren. To me alaƙan azumi da cewa, me alaƙan azumi da cewa da saukan Alƙur'ani? In ka lura, dukkan ibadu a musulunci, tauhidi yi ne, ba wai bari ba. Yi ne, ka yi imani da Allah, ka kaɗaita shi a zuci, ka imani da manzanni, ka imani da mala'iku, ka imani da littattafai da suka sauka, ka imani da kaddara mai daɗi, ka imani da manzanni, ka imani da kaddara mai daɗi ko marar daɗi, ka imani da ranar lahira, ka imani da wannan da arkanul imani, wannan abubuwa, wato articles of belief guda shidan nan: al-imanu billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadri khairi wa sharri wa bil amri lillah. Kaga yi ne. Sallah yi ne, ba bari ba. Tashi kai aka ce. Zakka yi ne, don ka ciro kuɗi ne ka biya. Hajji aikatawa ne.